Tsohuwar matar Adam A. Zango ta mayar masa da martani bayan taya ta murnar cika shekara. Kamar yadda muka kawo muku a baya, fitacciyar jarumar Kannywood wato Maryam AB Yola, wadda ta kasance mata ga fitaccen jarumi kuma mawaƙin Kannywood Adam A. Zango. A baya dai mun kawo muku labarin cewa fitacciyar jarumar Kannywood Maryam AB ta cika shekara, yayin da yawancin fitattun jaruman Kannywood suka taya ta murna, ciki har da tsohon mijinta Adam A. Zango. Kamar yadda kuka ji, Adam A. Zango ya taya ta murna tare da mata fatan alkhairi kuma da mata fatan Allah ya kawo miji na gari. Maryam AB Yola dai ta kasance tsohuwar mata ga jarumi Adam A. Zango, wacce ta haska a fim ɗinsa mai suna Nas, wadda daga baya ya aure ta amma kuma jim kaɗan suka rabu. Kuma a yanzu akwai wasu halayya da jaruman biyu suke nuna wadda yawancin mutane suke tunanin cewa akwai soyayya har yanzu tsakaninsu, haka zalika za su iya kasancewa tare. Amma fitaccen jarumin a saƙon da ya tura mata a ranar cika shekarunta ya nuna cewa jarumin yana mata fatan alkhairi ne kuma yana mata fatan Allah ya kawo mata miji na gari wadda ya fi shi. Amma da dukkan alamu dai fitacciyar jarumin Maryam AB Yola bata mance da soyayyarsu tsakaninta da jarumin ba, yayin da a martanin da ta maida masa yayin da ya taya ta murna shine "Amin my love", wato amin masoyina. Wannan kalmar nata ya baiwa mutane da yawa mamaki da cewa wannan kalmar da ta ce wa fitaccen jarumin Adam A. Zango a matsayin martani ya baiwa mutane da yawa mamaki. Mu dai muna musu fatan alkhairi. Labaran nishaɗi, soyayya gamon jini, Hadiza Gabon ta yi martani akan wannan tsohon da ya ce yana son ta. Wani tsoho ya ɗauki hankulan bayan da ya ce yana son tauraruwar fina-finan Hausa, Hadiza Gabon. An ji a wani bidiyo da aka ɗauke sa wasu suna gaya masa cewa ba zai samu ba, amma sai ya ce, ai Allah ne ke bayarwa kowa. Jaruma Hadiza Gabon ta ce tana neman sa don Allah. Kuma a labaran da muka samu, ta haɗu da tsohon, haka zalika ta ba shi kyauta mai tsoka. Ina son Kirsimeti, in kun ga dama ku ce ni ba musulma ba ce, daɗin abin Musulunci ba gadon gidanku ba ne, in ji fitacciyar tsohuwar jarumar nan Mansura Isa. Bayan caccakar da aka kai wa tauraro ɗan ƙwallon ƙasar Egypt, Mohamed Salah kan yin murnar ranar Kirsimeti, tauraruwar fina-finan Hausa, tsohuwar tauraruwar fina-finan Hausa Mansura Isa ta goyi bayansa. Salah ya saka hotonsa tare da iyalansa sanye da kayan murnar Kirsimeti, sai dai wasu musulmai da dama sun caccake shi akan hakan da cewa bai dace ba. Mansura Isa ta saka hoton Mohamed Salah a shafin nata inda ta bayyana cewa tana son Kirsimeti sannan kuma tana cin kaza a ranar Kirsimeti. Hutu dole na yi ƙoƙarin tattara bayanai. Ta ce tana da iyalai da abokai da take yin murnar Kirsimeti tare da su. Ta ce idan kun ga dama ku ce ni ba musulma ba ce, amma musulunci ba gadon gidanku ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala na kowa ne. Hakan dai ya jawo mata martani daban-daban daga bakin mutane, yayin da yawanci suke ganin bai kamata ba abin da ta yi, kuma wannan kalaman da take yi ba abu.